La'alla ranar farko, sai ranar farko da aka fara sai zama ba a gane ba. Yawwa. Abin da ya faru shine na samu gayyata daga Maulana Sharafuddin kuma Allah ya taimake ni aka sami daidai lokacin jikina alhamdulillah. Na kama hanya ban yi ban kwana da kowa ba, sai dai aka ji ni kawai. Kuma alhamdulillah buƙata ta biya. Mun sadu da jagora, mun ji bayanai, an mana gadir na musamman, an mana walima, an karrama mu, an girmama mu, an mutunta mu kamar dama yadda aka saba. Bayan an gama jawabai, an gama, an yi sallah, an yi komai, su mala suka fito, aka zauna. Dama ga al'ada haka na fahimta ana yi, bayan an gama sallah akan ɗan ja lokaci kuma sannan sai a ban kwana. Da su mala suka zo suka zauna kan kujera, sai suka ce, "Mala Yakubu, ka ga inda muka dawo?" Na ce, "Aka rama kalla, na ga inda aka dawo, aka rama kalla." Ya ce, "Dama dai tun muna Zaria ne tunanin cewa ya kamata a ce mun samu gida a Abuja, amma da nufin mu yi ofis. To kuma dai ga yadda abubuwa suka kasance, amma dai yanzu haka muna nan muna muhawara a samar da fili mai yalwa wanda za a iya abubuwa a cikinsa." To shi kenan dai aka malam aka yi ta labari zuwa can ƙarshe ce, "Malam, kuma za mu gayyato ku daga Katsina, ku ma ku zo mu ji ta bakin ku game da saboda mu ji abubuwan da suke gudana dangane da abin da ya shafi waɗannan kashe-kashe da hare-hare da ake ma mutane. Insha Allah za a samu lokaci sai a gayyato ku." Ce, "Akan kula, godiya muke. Allah ya ƙara lafiya." A gurguje dai da yake ba lokaci, su malam suna nan yadda ƴan uwa suka san su malam da tausayinsu da rahamarsu da jin kansu da son jama'a da kusantar da su. Malam baya ƙyamar kowa. Abinda su malam kullum suke cewa ko suke ƙarfafawa shine wannan hadafin da na tabbatar da addini da kuma tsamar da mutane da halin da su samu kansu a ciki. Wannan kam shi wannan hadafin yana nan tabbatacce kuma a kansa ake aiki. Saboda haka fatan mu shine Allah ya cika ma malam burinsa, kuma Allah ya amfani da mu domin dafa masu malam. Ya bar mu da su malam duniya da lafiya. Ga sauran yan uwa dangane da abin da ya shafi tsawon lokaci da aka ɗauka ba a sadu da su malam ba, ya zama kamar wata jarabawa ga wasu ba'alin yan uwa. To muna fata Allah ta'ala ya yaye mana irin waɗannan jarabawoyi. Lalle an shiga wani hali da wani nau'i na damuwa, amma mu bisa kyakkyawan yaƙini da sakina da yaƙinin da nake da shi, na san insha Allah akwai wani lokaci da za a zo wannan waje ɗin bisa taimakon Allah, kuma sai gashi an zo ɗin. Saboda haka insha Allah ta'ala komai a hankali a hankali zai miƙe, abubuwa su tafi. Sannan kuma kar mu manta, jagora jagora ne, akwai tako na jagoranci.
Ba kuma dole ba ne sai an zo an gaya ma kowa komai, an ce malam ya ce ai saboda dalili kaza ne ba na son wane ya zo, ko a'a ban gayyato su wane ba saboda dalili kaza. Ba sai wannan ba, tako ne na jagoranci. Su malam shi ya san ina aka taso, ina aka zo, ina za a je. Me ke ƙasa wanda jagora ya sani wanda mu ba mu sani ba. Saboda haka kawai za mu sa kunne da idanu ne mu zura mu saurara jagora ya ce ga yadda za a yi. Ya kan maganar nan ke. To da yake dama dai fahimta ba ta taɓa zuwa ɗaya ba, saboda ana samun bambancin fahimta tsakanin mutane sakamakon shekaru ko ilimi ko taƙawa ko zurfin hankali ko exposure, gogayya ta yau da gobe. Wannan ya bambanta mutane, saboda haka abin da wani ke fahimta ba shi wani ke fahimta ba. Mutane da yawa sai suna kowa da irin fahimtansa, yana faɗin irin nasa fahimta ɗin. Wasu da rubuce-rubuce, waɗansu ma masu ɗaci, wasu masu muni, gashi nan dai daban-daban daban-daban dai. To wannan dai ina fata ya zama bai ci gaba insha Allah ta'ala. Kuma kamar ni musamman wanda wasu rubuce-rubucen a kaina ne, na yafe. Na yafe, kar kuma a kyamaci kowa saboda ni. Kada a kyamaci kowa. A jawo kowa, duk ƴaƴan malam ne, duk almajiran malam ne. Duk malam na maraba da kowa. Wannan sabon shafin da malam ya ce a buɗe, lazim a buɗe shi. A yi aiki tare. Kowa ya taho ya sa hannunsa a kama. Wannan bambancin fahimta ko mahanga ko wani mai kama da haka, wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, kamar yadda na faɗa, sakamakon hankali ko ilimi ko shekaru ko gogayya. An lura da wannan. To sannan kuma dama shi shaiɗan haka yake so da'ima, ba ma aikin Allah da muke yi ba, a'a, aikin da shaiɗan ɗin ya ba masu aikin nasa, to su ma yana sa masa rigima. Yanzu 'yan siyasa aikin wa suke? To amma ya sa masa rigima, ko wasu rigima cikin su? Daɗa kana tsammanin mu zai ƙyale mu? Yawwa. Saboda haka idan kana son ka taimaki malam, kana so ka faranta ma malam rai, to a haɗu a yi aiki tare. Ya zama abin da malam ke gani a social media da wanda yake ji, wanda za su faranta masa ne, ba wanda za su baƙanta masa. Wannan shine abin da ya kamata. To kuma wanda duk ya san yayi wata magana game da ni, kai ya ji wani ƙaiƙayi, na yafe masa. Ko wata magana, ko ya text ya turo, ko ya audio ya saki, ko na yafe masa duniya da lahira insha Allah. Ni ma Allah shi yafe mani. Ina kuma jaddada magana ta ta farko ranar da malam ya fito a bisa wannan kujera, nake cewa mu haɗu, mu haɗa hannu, mu manta baya, mu taimaki wannan bawan Allah. Haka na faɗa? To na maimaita, na ƙarfafa. Ranar nisfu Sha'aban kuma na faɗa cewa ‘yan uwa su mai da alƙalumansu zuwa ga jahiliya. Ina Burtai, ina Lawal Daura, ina El-Rufa'i, ina miyagun bayi da suka yi aika-aika, ina maƙudanmu, ina ‘yan uwanmu da ke tsare har yanzu ba mu gansu ba, ina shahidanmu na Mando, ina kotun duniya, ina shari'o'inmu, ina fasfo ɗin malam, ina hanyar da aka tare mu malam na zuwa neman magani. Har yanzu malam suna da buƙata da iyalinsu su ga likita su samu magani. Duk da yake Allah ke rayar da su da ƙarfin ikonsa. Bukatar su bata biya ba, ba kuma za ta biya ba insha Allah. To muna fata Allah ta'ala ya taimake mu, ya maimaita mana baɗin baɗaɗa a cikin ƙoshin lafiya da yalwar arziki. Abinda aka yi a wannan mahalli Allah ya karɓa ya sanya a cikin mizani.
Lokacin wannan majalisi, Allah ta'ala ya kama wa malam, ya masa da kansa, ya taimaki malam, ya biya masa bukatunsa, ya sara masa al'amuransa, mu kuma bar mu tare da shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.